Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da wannan lokaci. Idan kana amfani da ɗaya daga cikin exchangojin da suka cire naira daga cikin jerin currencies ɗin da suka hana amfani da shi, to ka tsaya ga bidiyon nan. A wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka yi amfani da Bybit ka cire kuɗaɗenka. Ko daga wace exchanger ce, transfer kuɗaɗenka zuwa Bybit ba abu ne mai wahala ba. Nan can sama za ga ina da dala 16. To in ka dawo misali nan gurin ƙasan nan, ka gani in mun taɓa nan a home muke, nan gurin nan shine asset. Mun taɓa asset, a nan ne za mu je mu zaɓi ko coin ɗin da muke so mu converting ɗinsa zuwa dala. Daga dala kuma sai mu siyar da shi. Misali, sai in shiga funding. Wannan ita ce dalar da nake so in fitar. Kai ta iya yiwuwa ba dala ba ne ba, coin ne. To kowane coin ne za ka iya zuwa kai converting ɗin shi ya koma dala, daga dalar sai ka siyar. To abin da zamu yi shine zan taɓa shi coin ɗin da nake son, ita dalar kai da nake son in siyar. In na shiga kamar haka, a nan wurin ga sell, ga kuma P2P trading, sai ka taɓa P2P trading. Idan baka da Bybit, link ɗinta yana cikin description ɗin bidiyon nan. Idan ma baka san yaya ake yin transfer wani coin ɗin zuwa daga wata exchange zuwa Bybit ba, shi ma na aje bidiyo, link ɗin shi yana cikin description ɗin bidiyon nan. In dai ka shiga za ka ga duka yacce ake yi. To kaga ya kawo mu nan a wajen buy, sai mu taɓa sell. Za mu taɓa sell. Kaga adadin yadda ake siyan dala, gashi nan farashin su. To ni da ke dala 9 ne, su kuma nan ka gani daga mai karɓar dala menene miliyan 1, miliyan kaza kaza kaza, wannan manya ne. To sai mu can ƙasa, can ƙasa za mu ga ko da dala 1 ce da mu, akwai wanda yana nan yana jiran mu mu siya. Ka tsaya ga bidiyon, domin wasu suna da misali a OKX take ko wace ce wannan exchanger ko Binance. In kana amfani da ɗaya daga ciki, kana da kuɗi a ciki ka rasa yacce za ka yi, wannan hanyar ce za ka bi wajen a cire kuɗaɗenka. Ko a ce baka taɓa yin P2P trading ba, to wannan shine P2P. Bari mu je ƙasa. In ka kula za ga adadin kuɗin da shine limit ɗin na kuɗi na bai kai ba, shine dalili. Kuɗi na bai kai ba. To kaga wannan shi kuma Halliru ne UK ko waye waye. To sai wannan shi yana karɓar daga 11,900 zuwa daga 10,000 zuwa 11,900. Yayi kaɗan gaskiya. Kuɗina kuma zai iya wuce haka. Nan 100,000 zuwa shi kuma wannan yau, wato ga wani shi kuma baya online. Shi kuma wannan yana online, kuɗin yayi kaɗan. Yauwa, mu je ƙasa dai kawai. Yauwa, to ga wannan. Wannan daga naira 4,000 har zuwa naira 110,000 zai iya tura mu. Sai in danna sell kamar haka. Ka tsaya kalli bidiyon gaba ɗaya har yadda za ka saka bankin ka, bankin da kake so ka ji alert, har shi zan nuna maka. Kar kai gaggawa, in ka je ka wuce wani wajen kuɗin ka suka maƙale, ka ga kai kuka da ni. Bidiyon ba wani daɗewa zai yi ba. Misali, idan ya kawo maka haka, sai ka taɓa nan all, gaba ɗaya kake so ka siyar. A dala tara da ɗigo kaza kaza za ka samu naira 13,000 da 'yan ɗaruruwa. Nan ɗin nan inda aka ce bank transfer ko kuma add payment method, shine bank transfer kake so, to za ka zaɓi duk bankin. Ka ga nan inda aka ce add a payment method, add a payment method, a nan ne za ka shiga ka saka bankin da kai kake so ka samu wannan, ka karɓi wannan kuɗin da shi. Ga Opay ɗina, to ba ta Opay nake son kuɗin ba, ina son su ne ta wannan UBA, banki na kenan da nake amfani da shi. Sai in danna confirm, sai in danna sell. Ga sunansa nan, Abdulmajid ne ko Abdulmajid Nasir shine cikakken sunansa. Ga lokaci ya fara. Abdulmajid Nasir, ina jiransa zai samu naira 13,230 da kaza kaza. Ka tabbatar da cewa Abdulmajid Nasir shine sunan da ya fito. Idan misali ka ga wani sunan da ba Abdulmajid Nasir ba ya sa ma kuɗi, kar ka saka masa coin, domin ta iya yiwuwa ba shi bane ba. Ka tabbatar da cewa shine. To idan bayan ka fita, misali ka je ka yi checking balance, kana ta jira ya sama kuɗi, bai sama ba.
To, abin da za ka yi, za ka dawo baya ne, misali kamar haka, sai ka koma nan inda aka ce deposit, asset kai. A asset sai ka taɓa deposit haka. A deposit sai ka taɓa P2P trading. Ka gane, ana yin magana ne direct da wanda za ku yi wannan transaction ɗin da shi. Can sama can ƙwalƙoliya, ka ga hannuna inda ya taɓa nan ɗin nan, wannan ɗan three two alama ɗan nan, gashi nan alamar abu ƙwaya ɗaya. Ina da pending payment. Zan iya turawa wannan mutumin, zan iya tura masa saƙo, kuma shi ma zai iya turo min saƙo. Ka gane? To, ko da a ce shi yana da wani matsala game da banki na, zai iya gaya min cewa ba zai iya karɓar transfer ta banki na ba, sai dai in canja method. To, misali kai da kake sabo, za ka ga inda aka rubuta "release now", gashi ya kawo haske. Sai ka je misali wai kai releasing, alhalin cewa kuɗin ba su faɗo account ɗinka ba. Misali na inda aka ce contact a buyer, kai wa buyer magana, ya turo wani ɗan guntun shi a can ya ce nuna ya riga da ya tura min kuɗi na, sai ya ƙara turo wannan turancin. In ya rubuta musu ya tura, to wannan su ne za su kamfanin su ne za su rubuta. Wannan kuma shi ne ya rubuta, ya ce payment will menene delayed due to bad network. Wai biyan kuɗin zai ɗan ja lokaci saboda yanayin network. To, kaga wannan zancen banza ne. Dole sai mun ga kuɗi a cikin account ɗinmu. In kuɗi ba su zo nan ba, ba bad network ba ko me ce, ƙaryar banza ce. Kuɗi dole sai sun shigo cikin account ɗinmu. In ba su shigo cikin bankin mu ba, kaga mu ba za mu gane cewa wani da network ko babu ba. Koyaushe ne kada azarbaɓi ya saka ka ji cewa kana sauri kawai ka je ka saka masa coin, domin su ma suna gaya, suna faɗa cewa kada ka kuskura ka tura wa mutum, mutum ya ce ya tura maka alhalin baka yi receiving ɗin kuɗi ba, ka yadda ka amince. In dai eh ka ce eh na ji na amince, za ga wani rubutu ne suke rubutawa, kamar a ce kai ne terms and condition ne, kai ka yadda cewa ko ya tura ma ko bai tura ma ba, kawai kuɗi sun kai dama ka aminta ka gan su. Kaga shi ma nan ya tsaya jahilci, amma nan babu wani kuɗinsa da ya shigo. To, da kuɗinsa ya shigo, a za mu gansa a cikin namu. To, kuɗin nan da ya ce ya turo 13,100 kaza kaza ba su zo ba. To, dole za mu jira sai sun zo. In ma katse wannan ɗin zami. To, shi dai ya ce ya tura. Nan inda aka ce "release now", za mu saka mar da coin yake nufi kenan. To, amma ba za mu saka masa da coin ba har sai kuɗi sun faɗo cikin account ɗinmu, domin har saƙo aka turo ta Gmail ɗina akan cewa gashi kuɗi sun faɗo account ɗina, amma ba su faɗo ba, akan cewa transfer ta yi successful. A nan na danna release now na saka mai coin, to fa can ta matse mani. Domin bari ka gani ma, ka gani suna ta gaya maka duka wannan cewa ka tabbatar da cewa kaza, ka tabbatar da cewa kaza. In duka na taɓa nan gurin na ce eh duka na amince, to fa shikenan ni na jiwa kaina. To, ka tsaya ka ga yacce za mu ƙarke daga nan zuwa. To, idan misali yanzu na riga da na karɓi kuɗi na, amma kai ya za a yi misali kai magana da kana da matsala da shi wanda ya turo, kana so ka tura mai saƙo, nan ɗin nan inda aka ce contact buyer, nan za ka taɓa, nan za ka taɓa. Misali sai ya ce mini menene, bayan ya nuna min cewa payment ɗin zai yi delay, sai ya turo min da receipt, ya turo min da receipt. A lokacin da yake rubuta, yake turo min receipt, ni kuma ban karɓi kuɗi ba. Sai na ce "I don't receive it yet", har yanzu fa ni ban ga wani kuɗi ba. Sai ce "See the receipt, sir", wai kalli receipt ɗinsa. Sai na ce okay, sun shigo yanzu, tunda na ga sunansa ko Abdulmajid ko ma baya jin Hausa dai, tunda na ce masa okay. Kuma yanzu kai ma bari in kai ka cikin banki na gansu. Na riga da na samu alert ɗin, amma ka tsaya gani ka ga yacce za mu ƙarke. Tsaya gani ta nan dai na gansu. To, ka gani kuɗi sun ƙaru. Ka gani 'yan kuɗi 300 da wani abu kaza kaza. To, sai mu koma cikin wannan ɗin, sai mu danna release now.
Ka gani, ka tabbata da kuɗi ka karɓe su. Wa alaikum salam. Sai ka danna na release now haka. Na acknowledgement ne, ka tabbata da cewa shi ne. In ba shi ba ne can ta matse maka, matsalar ka ce, kuɗinka za ka zo za ka yi biya biyu. To sai kuma Google Authenticator. Na san wasu ba su amfani da wannan Google Authenticator. To dole ne kana amfani da Bybit sai ka sauke Google Authenticator. Google Authenticator da ita ce za ka riƙa amfani wajen saka OTP. Yanzu bari mu shiga cikin Google Authenticator ɗin. Bari mu je faka-faka. Ba auto clicker za mu shiga. To ga Google Authenticator yanzu ta yi duhu, ba ka ganin komai. To amma za ka ga akwai, in dai ka saita ta daidai, akwai wasu lambobi guda shida da take bayarwa. Shine OTP da za ka kwafa ka je cikin Bybit ɗinka ka saka shi. To yanzu ta kusan bani sabo. To ta bani sabo 53 68 15. Sai in yi minimizing. Oh. Koma cikin Bybit ɗita kamar haka. Sai in saka. Mu je mana. 53 wa kasa 58 haka 68 kai. Gashi yana loading. Yana iya yin expire in dai ban yi da wuri-wuri ba. To amma nan bai expire ba, gashi nan a transfer, gashi nan ta yi lafiya lafiya. Gashi nan abu ya zo ƙarshe. Kamfanin Bybit da kansu suka ce "You give successfully release USDT to the buyer." Kai tsaye ka saki USDT ɗinka ga mai siye, wannan kenan. Saboda haka na saka masa USDT ta zama tashi, ni ma kuɗi na karɓi kayana. A kula, a kula, a kula sosai. Wasu da yawa suna rasa kuɗi ta haka, sai su saka wa mutum kuɗi, in sun tafi sai dai ya ji asalansa. Yanzu kuɗi kaga sun ragu. To haka za ka bi kuɗinka ko a wace exchanger suke, in ka bi wannan method ɗin za ka karɓi kuɗinka. Bybit lafiya ƙalau ake amfani da ita wajen cire kuɗi na crypto. Ba wai sai ka ce in kana da shi a OKX ka zo ka ɗaga kanka hankali ko kana da shi a Binance ba. Wannan shortcut ne, babu wahala, ga yacce ake nan. Na gode, sai anjima.